Bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, alhamdulillah, fa subhanallah, hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun, yakhruju al-hayya min al-mayyit wa yakhruju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika nushur. Amma ba'adu, yan uwa ɗalibai na wannan tsangaya ta Africa Academy, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri a zangonmu na karatun aƙida, wato zango na biyu bayan kammalawar zango na farko. Yanzu kuma a cikin zango na biyu, insha Allahu ta'ala, za mu shiga halka ta shida. Halka ta shida unwaninta shine ahamiyatul imani bin rusul, to muhimmancin imani da manzanni. Malam ya ce al'imanu bin rusuli aslun min usulil iman, la yatimmu imanul muslimi illa bihi. Wato imani da manzannin Allah subhanahu wa ta'ala tun daga na farko har zuwa ƙarshe asali ne daga cikin asulla na imanin musulmi, wanda ba wani mai imani da imanin shi ke kammala ko ya cika sai da imani da su. Wa man kafara bi wahidin minhum, duk wanda ya kafirta da ɗaya daga cikin manzanni, faqad kafara billahi ta'ala, to ya kafirta da Allah, wa bi jami'ir rusul alaihi musallam, kuma ya kafirta daga dukkan manzanni gaba ɗaya. In bai yadda ba da ɗaya, to shikenan bai yadda ba da duka. Qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yatafarraqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina adhaban muhina. Walladhina amanu billahi wa rusulihi ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. Allah maɗaukakin sarki ya ce lalle sani dai haƙiƙa masu kafirce ma Allah da manzannin shi, kuma suna so su rarrabe tsakanin wasu manzanni da wasu, su ce sun yarda da wasu ba su yarda da wasu ba, suna so kuma su rarrabe su bambance tsakanin Allah da manzan shi. Sai ka ji suna cewa mun yi imani da sashen annabawa, mun kafirce ma sashen annabawa, wai so suke su riƙe a tsakanin haka wani dalili. To haƙiƙa wannan wato kafirci ne, kuma Allah bai lamunce ma haka. Waɗannan su ne kafirai na gaskiya, kuma Allah ya yi tanaji na azaba ta wulakanci ga mutane kafirai. Waɗannan da suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran manzanni, kuma ba su rarrabewa tsakanin manzannin nan gabaki ɗaya, kowa a wajensu annabi ne abin girmamawa, to wa'innan da sannu Allah zai ba su lada su cikakkiya, kuma Allah ya kasance mai gafara ne mai jin ƙai akan dukkan abubuwan da wato bayi suke yi don shi. To menene ma'anar imani da manzanni? Miye ma'anar imani da manzanni? Ma'anar imani bin rusul, abinda ke ma'anar imani da manzanni, al-imanu bin rusuli huwa, imani da manzanni shine at-tasdiqu al-jazimu bi anna Allah ta'ala ba'atha fi kulli ummatin rasulan, wato gaskatawa yanke cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya aika ma kowace al'umma da manzo, yad'uhum, suna kiransu, ila ibadatillahi wahdahu, zuwa ga bauta ma Allah shi kadai, wal kufri, suna kiransu zuwa ga su kafirce, bima yu'badu min dunihi, da duk abin da ake bautata ma wanda ba Allah ba, wa annahum jami'an, kuma cewa su manzanni gabaki ɗaya, mursaluna, Abaiban aikowa ne daga Allah, sadiquna, masu gaskiya ne, qad ballagu jami'a ma arsalahu Allahu ta'ala bihi, kuma sun isar, ba mu tuhuma kowa daga cikinsu da tauye ko ɓoye wani abu da Allah ya aiko su da shi zuwa ga sauran manzanni, a sauran al'umma. Ba mu tuhuma kowa, dole mu gaskata, dole mu yadda cewa manzanni suna da gaskiya, manzanni mutanen amana ne, manzanni wato zaɓaɓɓu ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, babu karkata a cikinsu, kuma a cikinsu babu wanda ya taɓa yi ma Allah tawaye, ya taɓa kafircewa, ko ya taɓa butulcewa, ko ya taɓa fajircewa bayan zaɓen da Allah ya mashi, babu ko ɗaya a cikinsu. Sannan kuma cikamakin wannan magana, ga waɗansu al'amura nan wanda yake su ne za su cikasa abin da zai taimaka ma imani da manzanni ga kowane musulmi. Abubuwa ne kamar guda uku. Malam ya ce wa ya tadammanul imanu bihim ma ya'ati. Imani da mala'iku da manzanni zai taro abubuwa ga su guda uku. In aka haɗa abubuwan guda uku, to sai ya ba da cikakken imanin da ake nema. Abu na farko, al'imanu bi anna risalatahum haqqun min Allah ta'ala. Mutum ya yi imani cewa wato saƙonnin manzanni gaskiya ne daga Allah. Wa annal kufra bi wahidin minhum kufrun bil jami'. Kuma mutum ya yi imani da cewa kafirce ma ɗaya daga cikin manzanni kafirce ma duka ne. Qala Allahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, kazzabat qaumu nuhin rusul. Mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni. Kaga in ka kalli wannan ayar, kazzabat qaumu nuhin al-mursalin, wato mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni. Ai annabi Nuhu ne suka ƙaryata, ai ba manzanni ke gare su da yawa ba. Shi annabi Nuhun shine suka ƙaryata, amma sai Allah ya ce al-mursalina, sun ƙaryata manzanni duka. Shu'ara'i ce, aya ta 105. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce, kazzabat thamudul mursalina, samudawa sun ƙaryata manzanni. Ai manzo ɗaya ne aka aika masu, suka ƙaryata, sai Allah ya fassara abin da ƙaryata manzanni. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, kazzabat adu nil mursalin, adawa ma sun ƙaryata manzanni. Wato aya ta 141 a Shu'ara'i da aya ta 123 a Shu'ara'i. Ma anna kulla ta'ifatin min ha'ula lam ya'tihim illa rasulun wahidun. Duk wannan da aka lissafa, mutanen annabi Nuhu da mutanen annabi Salih da mutanen wato Adawa, dukansu ai manzo ɗaya ne aka aika musu, amma da suka ƙaryata shi, sai Allah ce sun ƙaryata manzanni duka. Li'anna takadhibar rasul wahid, domin ƙaryata manzo guda ɗaya takdhibun li jinsin risala, to ƙaryatawa ne ga dukkan manzanni, li jami'ir rusul, gaba ɗaya manzanni an ƙaryata su in mutum ya ƙaryata ɗaya. Wannan shine ibara ta Alƙur'ani da ke gwada cewa wato a ƙaryata manzo ɗaya ƙaryatawa ne ga dukkan manzanni. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu da ya kamata mutum ya haɗa don imanin shi cikakke ya samu ga su manzannin nan, ya kuma samu ladar cewa aƙidar shi ta tsaya, to ya zamo ya samu al'imanu bi annahum jami'an ja'u bi da'awati ila tauhidillahi ta'ala. Ca babu wani annabi da ya zo yana kira a girmama shi, shi ba wani annabi da ya zo yana kira ga a girmama kabila tai. A dukkan su gaba ɗaya sun zo suna kira ne zuwa ga tauhidi, kaɗai ta Allah shi kaɗai da bauta. Ƙwala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa ma arsala min qablika min rasulin illa yuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ba mu aika ba ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama gabaninka da wani manzo, face an masa wahayi Yana kira zuwa ga al'umma ta cewa babu abin bautawa bisa gaskiya da cancanta sai Allah, kuma a bauta mani, in ji Allah shi kaɗai. Suratul Anbiya, aya ta 25. Wa in ikhtalafat shara'i'uhum, ko da kuma shari'o'in su annabawan sun saba. Shari'a kowane annabi daban da ta ɗayan annabin, shari'a kowane annabi daban da ta ɗayan annabin. Kamar yadda Allah ya ce wa likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan, domin kowace al'umma daga cikinku mun sa mata shari'arta da kuma tafarkin da za su gudanar da wato manhajin rayuwarsu. Wannan Suratul Ma'ida. Fadinul anbiya'i wahidun, to kenan da wannan ma'anar addinin annabawa duka ɗaya ne. Wa huwa al-islamu wat tauhidu, shine wato musulunci da tauhidi na kaɗai ta Allah. Wa shara'i'u hiya allati takhtalif, shari'o'i ne suka saba, shari'o'i ne suka saba. To sai abu na uku, al-imanu bi anna rusula ma'asumuna fi tahammul risala wa tablighiha. Imani da cewa dukkan annabawa ma'asumai ne, Allah ya kare su, ya kare su, la ya'suna Allah ma amarahum. Kuma a cikin maganar ɗaukar saƙon amana na manzanci da isar da ita, to su abu ɗaya ne, annabawa abu ɗaya ne. Allah ya kange su daga ha'inci na isar da manzanci. Allah ya kange su daga duk wani abu zai zama tawaya ce ko na ƙasa ce ga yanayin gudanar wasu. Wannan shine abu na uku. Abu na huɗu kuma shine al'imanu bi annar rusula yatafadaluna wa anna akhirahum wa khatimahum wa afdalahum nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Mutum ya yi imani cewa annabawa sashen su ya birbishi sashe a wajen falala, sashen su ya fi sashe matsayi, sashen su ya fi sashe girma, Allah ya fifita su. Dole musulmi ya da wannan, kuma ya da cewa ƙarshen annabawa cikamakin su shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gabaki ɗayansu da shi aka cika. Allah maɗaukakin sarki ya ce tilkar rusulu, lalle haƙiƙa wa'yancan manzanni, faddalna ba'dahum ala ba'din, mun fifita sashe akan sashe. Minhum, akwai daga cikin su, man kallama Allah, wanda Allah ya magana da shi, wa rafa'a ba'dahum darajatin, Allah ya ɗaga darajojin sashen su akan sashe. Wannan magana ce ta Allah da ya kamata kowane musulmi ya da ita. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bai zama ɗaya daga cikin ubannin mazajenku ba, walakin Rasulallah, sai dai manzo ne shi na Allah, wa khataman nabiyina, da shi aka cika manzanni. Ai shi ne ya zo annabi na ƙarshe daga cikin wato jerin gwanan annabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko. To wannan abubuwa guda huɗu su ne abubuwan za su iya da cika ma mutum wato yadda shi da imanin shi da manzanni, cewa Allah ya aiko su, kuma ga yadda suke, kuma ga yadda samararsu take. To akwai fa'ida a cikin mutum ya yi imani da manzanni. A cikin imanin shi mene ne zai taimake shi idan ya zamo ya yi imani da manzannin Allah ga baki ɗaya? Malam ya ce samaratul imani bin rusul, fa'idojin da ɗan adam zai samu a cikin kasancewar shi musulmi na ya yi imani da manzanni ga baki ɗaya. Malam ya kawo ƙididdiga ta waɗansu nuƙat wanda za su taimaka kuma su bayyana wa mutum cewa wato akwai fa'ida ta musamman idan mutum ya yi imani da manzannin Allah. Abubuwan nan ga su kama haka guda uku. Abu na farko, al'imanu bi rahmatillahi ta'ala wa inayatihi bi ibadihi. Mutum ya zamo ya yi imani, ya yadda cewa lalle Allah mai rahama ne, mai jin kai ga bayin shi, kuma ya kula da su, yana son su da alkhairi. Haisu Arsala ilaihim rusula, don ya aika musu da manzanni, li yahaduhum, don su shiryar da su, ila siratillahi ta'ala, zuwa ga tafarkin Allah maɗaukakin sarki. Wannan in ba don kula ba da so da ƙauna da Allah yake yi ma al'umman nan, ina ne aka tura mata da manzanni za ta zauna ta bi wannan manzanni, ta yi koyi da su, ta san Allah? To dole musulmi ya san cewa to wannan abin godiya ne, abin jin daɗi ne. Abu na biyu, shukurullahi ta'ala ala hadhihi ni'ima al-kubra. Ya zama musulmi zai zama baya rabkana, yana godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'ima babba ta Allah ya aiko da manzo, kuma ya matsa kusa da manzon. Shi musulmi ya san manzon, har ya karɓi wato sanarwan, ya karɓi saƙon, yana kuma aiki da shi, kuma yana gode ma Allah ya ɗauke shi a matsayin ni'ima. Abu na uku, mahabbatun rusul alaihi salatu wassalam, lalle ƙaunan manzanni gabaki ɗayansu, wa ta'azimuhum, da girmama su, wa sana'u alaihim bima yaliqu bihim, da ya musu kyakkyawan ambato ba tare da tsallake iyaka ba, ba tare da ɗaukar su a kai su darajoji na Allah ba, ko a ɗauke su a kai su wani darajoji wanda ba darajojinsu ba ne ba, ko a yi guluwi a cikin son su, ko a yi guluwi a cikin ƙaunarsu, ko a yi guluwi a cikin girmama su. To in dai an bi abin bisa karantarwar da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko, to lallai son manzanni, girmama su, yabonsu, yi musu kyakkyawan ambato bisa abin da suka dace da shi, yana daga cikin abin da ke cika ma mutum mai imani imanin shi. Wato ya kasance imanin ya samu kammaluwa, ya samu haɗuwa, to dole sai da son manzanni. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce imanin ɗayanku baya cika sai na zamo ni ne na fi soyuwa gare shi akan uwa da uba, akan 'ya'ya da dukiya, akan kanshi, akan dukkanin mutanen duniya gaba ɗaya. Sai mutum ya so Annabi sallallahu alaihi wasallama kama haka, sa'annan imanin su ya cika, sa'annan ya zamo wani mutum wanda za a ƙirga shi a cikin ƙididdigan masu imani. Don haka dole mutum zai tarbiyyantar da zuciyar shi, dole zai yi ƙoƙari, dole zai san cewa wace hanya ake bi ne a so Allah, wace hanya ake bi ne a so manzo, ya so yake. So abin nan da kake ji idan ka ga kwastoman ka a matsayinka na ɗan kasuwa, gashi ya zo zai maka ciniki ka samu kuɗi, ya kake ji? Abin nan da kake ji idan ka ga wacce kake so ka aura, masoyiyarka, matarka da kake neman aurenta da kake ƙauna, ya kake ji? So na abokai, so na 'yan uwa, so na abin hawanka wanda kake hawa, so na dukiyarka wacce kake da ita a cikin asusun ajiya ko ƙarƙashin gado ko ƙarƙashin filo. In ka tuna kana da kaza, irin abin da kazan nan ke magance maka, kake jin daɗin shi in ka tuna na dukiya, to irin shi ne za ka ɗauko ka sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa a cikin abin da suka yi maka maganin shi na gudun taɓewa, na gudun hunhuncewa, na gudun zuwa a zauna a wannan duniya ba wata shiriya, a shiga a yi hauma hauma a cikinta, idan an gama ta a shiga wuta wal iyazu billahi, ko abin da suka kawo maka na haske, abin da suka kawo maka na shiriya, abin da suka kawo maka na buɗi, wanda idan Allah ya yarda ka bi shi da kyau zai zama hanya mai haske, lailu haka nahariha, tiryan tiryan zuwa shiga aljanna. Wannan murnai, wannan jin daɗin shine za ka ɗauka ya zamo duk sadda ka tuna Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi, za ka ji kana ƙaunatar shi saboda alkhairin da ya kawo maka, saboda ɗawainiyar da ya yi, saboda wahalar da ya yi, saboda irin abin da ya sha na ɗauki ba daɗi wajen ƙoƙarin isar da wannan saƙo, haka same shi haka a sanga, Har ka zamo wato ɗaya daga cikin masu riƙo da shi, kuma a samu matsayi da girma a wajen Allah gobe ranar alƙiyama. To sai mataki na gaba, wato unwani na gaba, shine al'imanu bil yawmil akhir, wato imani da rana ta ƙarshe, wa bil qada'i wal qadar, kuma ya kasance musulmi ya yi imani da hukunci na Allah wanda Allah ya yanke a kansa, ya yi imani da ƙadara ta Allah wadda Allah ya yanke a kansa, cewa Allah subhanahu wa ta'ala baya sabon aiki, dukkan ayyukan Allah ƙadara ne, ya rubuta su, ya yi su, ya kammala su. Ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, kullu sagirin wa kabirin mustatar. Wato mu kowane irin abu mun halicce shi da ƙaddara, kowane ƙanƙanin abu da babban abu a rubuce yake a wajenmu tun kamin a halicci duniyan nan da sammai bakwai da ƙasai bakwai da shekara 50,000. Allah ya gama ƙaddarori ga baki ɗaya, ya jingime su, ya haɗa su, ya fayile su, ya aje su a wani wuri. Sai dai kawai abubuwan da ke zowa da wato addu'o'i da Allah ke canza munanan ƙaddarori zuwa kyawawa wani lokaci idan bawa ya yi addu'a. Allah maɗaukin sarki ya ce ma nan sakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi ahsan minha, amma nan sakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha. Wato duk abin da muka zo da shi muka goge na ƙaddara ko muka mantar, muna zuwa da mafi kyawu da gare shi ko kuma kwatankwacin shi. To wannan kyawawan addu'o'i ne suke canza mummunan ƙaddara zuwa kyakkyawa. Allah yana cewa yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah na shahe abin da ya ga dama na mummunan ƙaddara ya canza wata, domin uwar littattafai a wajen shi take, ai uwar littattafai a wajen Allah take. To haka wannan al'amarin ƙaddara, wato mummuna da ke sauyawa da ƙaddara kyakkyawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana cewa wato ita mummunar ƙaddara da kyakkyawa addu'a daga bawa a nan suna riga in riga a wajen Allah subhanahu wa ta'ala a wajen alkhairin ita kyakkyawa addu'a. Kuma har aje Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kyakkyawar addu'a ta rinjaye mummunar ƙaddara, kaga an samu dacen da ake buƙata. Addu'ar da bawa yayi, Allah ya karɓe ta, ya kallasar da shi, ya kakkaɓar da shi daga mummunar ƙaddara a dalilin kyakkyawar addu'a. Don haka daidai wannan gaba, 'yan uwa masu albarka, mu daina sanya a cikin roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kan kyawawan ƙaddarori. Mu riƙa roƙon Allah dacen duniya da lahira. Mu riƙa roƙon Allah taufiƙi. Mu riƙa roƙon Allah ya samu dace a kowane irin abu, a kowane irin yanayi. Duk abin da muka sa gaba, mu zama muna roƙon Allah, muna yawan cewa Allah ka sa mu dace. In Allah ya sa muka dace, to komai yakan zo mana za sauƙi. Saboda abin na rayuwa ga baki ɗayan uwa masu albarka dace ne. Duk wanda ka gani kan wani abu kyakkyawa dace ne. Ba wani abu da ya shirya da shi wajen Allah ya ce Allah kai man kaza ni in maka kaza, Allah ba ni kaza in ba kaza. A'a, haka nan Allah maɗaukin sarki ya datar da shi. Kamar da ya faɗa hatta ita kanta annabta, ya ce Allahu yastafi, Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa minan nas. Wato Allah yana zaɓa daga cikin annabawa ya ce ku zo ku yi mana kaza. Allah na zaɓa daga cikin hatta su kansu mala'iku, zaɓo su ake a ce to mala'ika wani kai za ka yi kaza, haka nan Allah ya zaɓe shi. Annabi wani kai za ka je wuri kaza, haka nan Allah ya zaɓe shi. To mu mai da hankali sosai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kyakkyawar ƙaddara. Allah ya mana tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey, hey.